أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وعلى أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 4 ga watan Zulqada, shekara ta 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da garin Makka zuwa Madina. A kuma a yau ne insha Allahu bi iznillahi ta'ala Allah ya datar da mu, ya azurta mu da fara karatun littafin Khuluqul Mu'min, wanda malaminmu Malam Muhammad Sadi As-Sahaba zai fara gabatar da shi a yau a wannan masallaci mai albarka, Masjidil Awwabi. Bayan kammala littafin Hazal Habib kusan watanni da yawa wanda suka shuɗe, to yau dai Allah ya bada iko bi iznillahi ta'ala za a sanya wannan littafi mai albarka domin malam ya ci gaba da irin ƙoƙari da jajircewa da yake wurin karantar da mu safiya da rana domin mu rinka amfana kan abin da ya shafi addinin nan namu. Wannan karatu da malam yake gabatar mana, mu sani cewa yana gabatar da shi ne domin mu amfana, ya za a yi mu gudu da rayuwarmu da addininmu da ƙimanmu da mutuncinmu domin mu samu haske da rahama da kukuta a wurin Allah subhanahu wata'ala. Wannan littafi littafi ne mai tsada ƙwarai, Khuluqul Mu'min. Wannan kusan in ce ɗabi'u na mumini, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin ɗabi'unsa aka ce khuluquhu alquran. To wannan littafi yana da matuƙar muhimmanci, wanda yana da matuƙar muhimmanci mu bada kulawa, mu bada wato haɗin kai wurin sauraron wannan littafi domin mu samu mu siffantu da irin wa'annan kyawawan ɗabi'u. Allah muke roƙo don tsarkin sunayensa ya datar da wannan malamin namu wurin faɗin abin da yake daidai a cikin wannan littafi, ya yi masa jagoranci tun daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshen sa. Allah muke roƙo kuma abubuwan da malam zai fara karanta mana a wannan littafi ya sanya ya zama amfani a gare mu duniyarmu da lahiranmu. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana wurin malaminmu domin ya ci gaba da fara gabatar da wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah, Allah ya saka malam da alkhairi, ya sanya mashi a cikin mizaninsa na alkhairi. Assalamu alaikum malam, falyatafaddal mashkur.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala bisa ga ni'imarsa a gare mu da ya sake nuna mana wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Awabin, da ke wannan anguwa ta Askwalaye, wato anguwan Sunusi New Extension da ke cikin birnin Kaduna, Najeriya. Duba da wannan wato darasi mai mahimmanci wanda muka sanya mashi akhlaq a farkon karatunmu da muka fara a wannan masallaci mai albarka tun shekara kusan 4 zuwa 5 da suka wuce. In ba a manta ba, muna da darussa kusan guda 3 zuwa 4. Akwai darasin Alkur'ani mai girma wanda ake gudanar da tafsiri a cikin shi, akwai kuma darasi na fiqhul ibadat wanda yake karantar da mu da hukunce-hukuncen fiqhu.
Akwai kuma darasi wanda muka sanya ma suna akhlaq, ɗabi'u. Idan ba a manta ba, shekarun da suka gabata mun sa littafi mai girma na Sheikh Abubakar Al-Jazairi, Allah ya masa rahama, shine Hadal Habib ya Muhib, littafi da ya tattaro tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun daga kafin ma a samar da shi, wato kafin ya zo duniya, har zuwa wafatinsa, har zuwa abubuwan da suka faru bayan wafatinsa sallallahu alaihi wasallam. To in ba a manta ba, tun lokacin da muka gama littafin nan muna ta tunanin littafin da ya dace a sanya. Idan an yi magana akan sira ko tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi girman hadafin da ake koya daga sirar rayuwarsa shine kyawawan ɗabi'unsa da halayensa. Duba da cewa idan mun duba musulunci ko addinin musulunci yana karkatuwa ne zuwa ga abubuwa guda uku. Na farko aƙida, wanda abin da ya shafi tauhidi da abin da ke da alaƙa da shi. Na biyu kuma shari'a, hukunce-hukunce, sallah, zakka, azumi, auratayya da sauran abubuwa da ya shafi mu'amala ta shari'a. Sai ɓangare na uku shine al-akhlaq, ɗabi'u, kyawawan halaye. Wanda kuma shi wannan kyawawan halayen shi ne yake tabbatar da aƙida, yake tabbatar da shari'a. Yadda mutum ke da tauhidi a cikin zuciyarsa, yake kulawa da wasu ibadat, amma idan ya zama cewa yana da tasgaro a ɓangaren ɗabi'unsa, to babu ko shakka da aƙidansa da sauran hukunce-hukunce na yau da kullum na ibada ma za a iya samun matsala a cikin shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya faɗa a suratul Qalam game da shi, yace wa innaka la ala khuluqin ko azim, lalle kana kan khuluq, wasu kyawawan ɗabi'u masu girma. To sunan wannan littafi na Dr. Mustapha Murad, wanda yana nan raye, yana daga cikin mutanen da Allah ta'ala ya azurta su da baiwa a wannan zamanin, waɗanda duk ɓangarorin da aka yi magana a kan shi na addini za ka samu idan ya ɗauki ɓangaren sai ka ɗauka kaman wato wani basalafe ne ya rubuta littafi, domin la ya ghadiru saghiratan wala kabiratan, in dai akan babi ne sai kaga cewa ya tattaro yayi ainihin bayani gamsashe akai. Da haka shi yasa muka zaɓa wannan littafi Khuluqul Mu'min, ɗabi'un mumini, wanda mun san cewa ɗabi'a ita ce mafi girman matsalan duniya ma gaba da kyawawan halaye da ɗabi'u. Yasa na zaɓa wannan littafi na tunatar da kaina farko zuwa kuma isar da shi zuwa ga 'yan uwa musulmai domin mu amfana gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka mai yawa a cikin wannan karatu da za mu fara a yau, kuma ya mana jagoranci wurin faɗin daidai da aikata daidai. Allah ta'ala muke roƙo ya sa ya zama hujja a gare mu ba a kanmu ba. Kamar da muka bayani cewa musulunci ya kasu kashi uku, akwai aqida wanda ke malaman tauhidi su suke ta kaiwa da komowa akan shi, wanda yake wannan insha Allah a wannan ƙasa mai albarka Allah ya azabta mu da manya-manyan malamai da suke darussa akan babu haka ɓangaren shari'a. To wannan ɓangare na akhlaq wato ɓangare ne wanda yake dukkan wato mutum wanda ke kan addinin musulunci da kuma wanda ma baya kan addinin musulunci yana so a mu'amalance shi da shi. An gane ko? Idan aka yi magana akan kyawawan ɗabi'u, dukkan wani mai rai, mutum mai hankali, to yana tabbatar da kyawawan ɗabi'u da halaye. Shi yasa to musulunci ba shine farko wurin zuwa da kyawawan ɗabi'u ba, ya zo ya cika su ne, ya ƙara musu kwalliya, ya ƙara fito da su. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me an aiko ni domin na cika kyawawan ɗabi'u ne da halaye. Zaka samu Larabawa suna da wasu ɗabi'u kyawawa tun asali, sai musulunci ya zo ƙara tabbatar da su, ya ƙara kuma fito da darajojinsu wanda za mu ji kaɗan daga ciki. To bayan muƙaddima da ya kawo shi wannan mai littafi, wanda zan tsallake zuwa ga abin da ya faɗa. Kafin insha Allah sati mai zuwa za a samu littafan wanda za su rinƙa bin mu, kasantuwan yana da ɗan wahala kaɗan, amma mun sa za a zo da shi insha Allah ta'ala, za a fara bibiyar mu kamar yadda ake bibiya na sauran littafa. To sai a haƙuri da abin da za a samu yau saboda littafin baya gaban wasu daga cikin mu. Yace bayan muqaddima ya salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, yace fa inna dinal islam yatadammanu thalathatu umur.
Addinin musulunci yana kunshe ne akan al'amura guda uku wanda dukkan musulmi fa ya sani. Al-aqida, akwai ɓangaren aqida, wa shari'a, akwai shari'a shine hukunce-hukuncen halal da haram da sauran ahkamu shar'i. Akwai kuma al-akhlaq. To shi wannan al-akhlaq yana daga cikin ɓangaren da da yawan musulmai ba sa bashi muhimmanci. Za ga mutum aqida masha Allah, shari'a yana kiyaye salloli, yana kiyaye abubuwan da ya shafi kyawawan ibadu da musulunci ya kwadaitar, sallan farilla da nafilfili har da qiyamul layl da sauransu, azumin tadawwi da sauransu. Amma ɓangaren akhlaq, ɗabi'u, kyawawan halaye, to nan ne kuma ake samun matsaloli da yawa a ciki. Allah ya shirar da mu gaba ɗaya. Shi yasa na zaɓi mawdu'in na tunatar da kaina da sauran yan uwa, Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya. Yace wa taqtasul akhlaq bi annaha qasimun mushtarakun bainal uqala'il bashar. Ya isa ka gane muhimmancin ɗabi'u na musulunci, kyawawan halaye wanda za a lissafo su ɗaya bayan ɗaya. Wato an yi tarayya da su tsakanin dukkan mutane masu hankali, ba maganan wai musulunci kaɗai ba ne ya kwaɗaitar akan kyawawan ɗabi'u, wanda kuma wannan kyawawan ɗabi'u dukkan mutum mai hankali yana so a mu'amalance shi da shi ko? Mala ya ce la yaqau fiha ikhtilaf, babu saɓani akan kyawawan ɗabi'u, dukkan mutum mai hankali yana so. Wala tataghayyaru afkaru hal asaliya, tunani game da kyawawan ɗabi'u, a ce haƙuri, kawaici, san juna da sauransu, wanda za a kawo da yawa daga ciki, dukkan wani tunani na asali ya tabbatar da shi kuma yana so a masa. Wala tatabaddalu wala tatatawwaru, shi gaba da abin da ya shafi ɗabi'u kyawawan halaye baya canzawa da canzawan zamani. Misali mu ɗauki haƙuri, domin a cikin ɗabi'u babu ɗabi'an da musulunci Ƙur'ani ya dinga magana a kan shi a cikin kyawawan halaye kamar haƙuri. Idan aka ce ka kawo ayoyin da suka yi magana akan haƙuri, to ba ƙaramin littafi za ka cika ba, badda wanda suka je kai tsaye zuwa ga haƙurin, akwai wanda kuma sun je ta wani cikin hannunka mai sanda, akwai wanda kuma tarihi labari aka kawo sai ya nuna maka haƙuri ake magana kai. To ba za a ce to zamani ko shekara 100 ko 200 da ya wuce, haƙurin shekara 200 da ya wuce yana da bambanci da haƙurin yanzu ba, irin shi dai ake buƙata. Idan kaga ya canza to haƙurin ne ya canza, amma ba canzawan zamani ya canza shi ba. Haka zumunci, haka son juna, haka ƙaunan juna, haka taimakon juna da sauransu. Mala ya ce wa alaƙatul insani ma'a ghairihi qa'imatun ala makarimul akhlaq. Alaƙan mutum da shi da waninsa, mutum ɗan uwansa, yana tsayuwa ne bisa kyawawan ɗabi'u, sannan kuma yana rushewa ne in aka rasa kyawawan ɗabi'u da halaye. Wala taktasiru ala ada'il abdi lil ibadat. Ba wai kyawawan ɗabi'u ya tsaya yin sallah kullun, sallah da kai ake a sallan asubahi da kai a jam'i, a yi azahar da kai a jam'i, a yi la'asar, maghrib, isha'i, haka ɗora nafilfilin dare. Ba wai shi wannan shine musulunci ba, wanda da yawan mu haka muka ɗauka. Ga mutum yana kiyaye sallah, amma da ya juya wurin harkokin shi na mu'amala, a ofis ne, a wurin kasuwanci ne, a wurin aikace-aikace na hannu ne, za ka ga munanan halaye ɗabi'u wanda yake sai ka ɗauka ba shine ya sallah ɗazu ba. Mala yake cewa fa inna salata was-siyam wal Hajj, mu sani fa mu musulmai, sallah da azumi da hajji wa ghairiha da waninta tufid, tana da amfani, almuaddi laha wahdahu, tana amfanar da wanda yayi ne. Sallah da azumi kai da kai kaɗai take amfanar da kai, ko wannan samun ladan, wani bai samun lada. Idan kai azumi kai ka amfana da ladan, idan kai sallah kai ka amfana da ladan. Haka abin da ya shafi hajji, ya ce duna ghairi, badda wannan shi. Amma abin da ya shafi kyawawan halaye da ɗabi'u, lokacin da kai to ka amfanar da waninka ne, haka shi ma zai amfanar da wani shi. Duk lokacin da kai wata kyawawan hali, to wani ya koya, wani kuma ya amfana ne. Ina fata an fahimta. Kaga shi kyawawan halaye yana zuwa ne wurin me? A cikin kyawawan halaye kusan 70 da wani abu wanda malam ya kawo, wanda ya kawo shi daga littafin wato Khuluqul Muslim na Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, daga nan ya kawo sai ya faɗaɗa. To in ba dabtun nafsi ba, a cikin kyawawan akwai abu da ke ce dabtun nafs wanda zai kawo shi. To babu wani daga cikin ɗabi'a wacce take ba wani ka yake amfana ba. In sai in ce mu dan kawo wasu daga cikin kyawawan halaye ɗabi'u, sai mu ce to ni ta amfana ko kai, sai ta amfani wani ka kafin wani Kafin kai ka amfana. An gane ko? To wannan abin da mala yake so ya fito da shi, ya ce wal akhlaq unwanul islam, ɗabi'u shine alaman musulunci, ba wai sallah da ɗage wando da gemu da yawan carbi da rawani da haka ba, ko cika masallatayya. Ɗabi'u shine musulunci. Ina fata an fahimta, ba ibada ba, abin da mala yake cewa. Sannan wa muzhirul lil iman, sannan kuma shi ɗabi'a shi yake bayyanar da kana da imani. Babban abin da ke alamta kai mai imani ne, to yana bayuwa ne zuwa ga ɗabi'unka da kyawun halayenka, shi yake bayyanar da musuluncinka da imaninka. Wa dalilul ihsan, hau kuma abin da ke tabbatar da kai muhsini ne mai kyautatawa a cikin musulmai shine kyawawan halayenka. Yace fa inna aqidatul mu'min fi qalbihi, domin ka ɗauki aqida ita ce mafi muhimmanci ko? To a cikin zuciya take, wani bai gani, tsakaninka da Allah ne. Idan ka ce kai musulmi ne Ahlus sunna wal jama'a, sannan kuma ka wofi da dukkan wata bid'a mai ƙarfi ko mai sauƙi, wannan ka faɗa an ji, amma tsakaninka da Allah shi ya san abin da ke mai zuciyanka. Yace wa ta'abbudihi li rabbih yadhharu fi ba'd al-awqat, haka ibadanka da kake yi da kullun akan gani kana yi dunal ba'd, amma wani lokaci akwai ibadan da ba zai bayyana ba. An gane ko? Yayin sallah da aka ce mu yi a jam'i muna yin ta, amma qiyamul layli waye jiya, waye shekaran jiya, kayi azumin nafila ko baka yi ba, in ba sani ba, ba kowa zai gane ba. An gane ko? Ranar a ce Litinin idan wasu suna azumi aka zo sallar asar ana iya ganewa? Ɗan Ramadan ne kowa ake gane shi yayi yaushi sai da kowa na yi, amma wanda suke da suka yi wanda ba sai ba lalle ba ne a gane su. Shine malai yake cewa wannan abin da ya shafi aqida a zuciya, ibada wasu na bayyana a wani lokaci, wasu wani lokaci kuma ba a gani. Yace wa qad yakunu ma'zuran fi tarki kathirin min al-ibadat. Yace mu fa sani mu musulmai da yawa ana mana uzuri mu bar wani ibada. In baka da lafiya ba za ka iya sallah a tsaye ba, ka yi a zaune, an maka uzuri. Mace mai jinin haila an mata uzuri ta bar sallah ta bar azumi. Yace ibada kenan bi khilafil akhlaq, amma babu lokacin da aka daga ma kafa cewa kada ka zama mai kyawawan hali. Ko akwai lokacin da ce tunda baka lafiya an yadda kai hali mara kyau. To wannan zai nuna mana da aqida da ibadat wanne ne ogansu gaba ɗaya? Al akhlaq. Tunda shi babu lokacin da aka daga ma kafa ka zama mutumin kirki. To wannan ke okay, aka babu lokacin da aka daga ma kafa ka zama mutumin banza. Kowane hali ka zama mutumin kirki. Amma akwai lokacin da aka daga ma kafa ka kai sallah. Akwai lokacin da ake daga ma kafa ka kai haji in baka da kuɗi. Akwai lokacin da aka daga miki kafa kada ki azumi, kada ki sallah sai da kina jini. Amma babu lokacin da aka daga ma kafa kada ka zama mutumin kirki. To ashe me ya kamata a ba muhimmanci shine akhlaq, kuma shine aka aje a baya. Yace fa innaha tatajalla fi mu'amalatil mu'min, domin shi ɗabi'u yana bayyana ne a mu'amalan mutum, na ake gane ɗabi'ansa. Yace wa suluki da tsarin rayuwarsa fi sa'ir al-awqat, cikin al'amura da yawa da lokuta, wal amakin da hali da ɗabi'a, wal ahwal da wani hali da kake iya samun kanka a ciki. Wala udhra fi takhallufi anha, babu uzuri a ce mutum yau kada ya zama mutumin kirki. Amma akwai uzuri yau kake sallah a jami'i sai da ba za ka iya fitowa ba. Ina fata an fahimta. Yace wa akabun nas innama tajri ala tadayyun rajul wa salahihi bi akhlaqihi. Musani mutane ana masa hukunci ne bisa ga addininsu. Mutum ana mai hukunci ne akan addinin shi da kuma mai kyawawan halayensa. Shi yasa idan mutum ya mutu, abin da mutane suke faɗa da ya rasu, shi Allah yake mai hukunci da shi. Ko mu gane ba? Lokacin da aka wuce da gawan nan gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, da mutane suka faɗa maganan alkhairi game da shi, me ya ce? Wajabat. Wancan kuma da aka faɗa shari sai ya ce me? Wajabat. Ta kenan mafi girman abin da kake buƙata abin matsayinka na musulmi, ka zama mutumin kirki. Ba yawan sallah da azumi da yawan kaza da kaza ba. Wannan suna zuwa ya ce bal tata'adda zalika ala wajhil khata'i. Wani lokaci ma ɗabi'a sai kaga an bata girma har ya zanto an ma yi kuskure wurin bata girma. Me mala yake nufi a nan? Idan musulmi ya ta'addanci, wanda ba musulmi ba bai fahimci musulunci ba a karance, sai ce musulmai haka suke. Amma haka musulunci ya ce? To wani lokaci ɗabi'a sai ta jawo musulunci jangon.
Yanzu da ba don mu'ujiza ta musulunci ba, da ba a shiga musulunci. Amma ba dai a gane kyawun musulunci bisa kyawun halayen da yawa daga cikin musulunci. Amma akwai ɗaiɗaiku wanda kuma da musuluncin aikinsa yake sa a shiga musulunci, ba a rasawa. Amma da ba don musulunci bai koyi da ta'addanci ba, da an yarda cewa musulunci addinin ta'addanci, sai da me an fi samun 'yan ta'adda a cikin musulmai. Ina fata an fahimta. To me ta'addanci? Ibada ne? Aƙida ce? Kun ga ba shari'a ba ce, ba abin da ya shafi ibadoji ba ne, amma hali ne ke sa mutum ya zama ɗan ta'adda. To kun ga wani lokaci ɗabi'a takan ja an mutum hukunci ma da kusur ko addinin mutum kuskuren fahimta. Saboda me? Saboda ɗan addini ne sai ya aikata wani abu na hali mara kyau, sai kuma ya koma zuwa ga addinin da ya yarda da shi. Ina fata an fahimci wannan. Sai ce fa inna unasan kathirin, ya ce mutane da yawa, ya ce yahkumuna ala sihhatid din, suna hukunci game da ingancin addinin mutum ne allazi yu'minu bihi al-insan, wato wanda mutum ya imani da shi min khilali sajayahu. Da yawan mutane suna mutum hukunci addinin da ingancin addinin su ne saboda halin shi. An gane ko? Me yasa? Saboda idan ma'aboci wani addini yayi wani hali, yana komawa zuwa ga waye? Addinin shi. Kamar yadda idan ɗa ya aikata wani ba daidai, yana komawa zuwa ga me? Mahaifinsa. Ko da ba mahaifinsa ce, haka babansa ma yake. A inda ka gan shi haka babansa yake. To kamar addinin mutum su ne, addinin mutum shine makoman shi. To idan ya aikata wani ɗabi'a, yana komawa zuwa ga addinin ne. To shi yasa musulunci ya ba ɗabi'u muhimmanci fiye da aƙida da ma ibada. Ina fata an fahimci wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi yawancin abin da yasa ya samu amsuwa ba wai kiran abin da ya shafi wuta da aljanna ba ne. Me yasa ya fi samun amsuwa da shi? Kyawawan halaye da ɗabi'u. Dukkan mutanen duniya da suke yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yanzu za ka yi gogulin ka ce waye mutumin da ya samu kamala wurin hali da ɗabi'a, Google me za ta baka? Manzon Allah ya ta baka. Ba wai dan ta yarda da shi ba ne, ba dan wanda ya rubuta ya sai sun a haka ba ne, dan saboda an yarda shi ya cika kyawawan ɗabi'a. Wanda kuma shi kyawawan ɗabi'a babu wani bambancin addini ko ƙabila ko gari da yake tuhuma. An gane ko? Wato kowane yanki da kabila da yare da yanayin mutane suna son haƙuri, juriya, kawaici, taimakon juna, son juna, kowa na son wannan. Baka buƙatan qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan wannan. In ka zo in dai shi za ka karanta, za ka samu ba majusi a masallacin nan. Idan ba mun alakanta shi da addinin musulunci ba, za ka samu ba Yahudi, za ka samu, don kowa na so ya ci kyawun ɗabi'u da halaye. To malam abin da yake ya ce mutane galibi suna mutum hukunci ne, suna duba ingancin addinin mutum ne bisa ga kyawawan ɗabi'unsa da halayensa. Yace alladhi yu'minu bihi al-insanu min khilali sajayahu wa mu'amalatihi, lidha fa nahnu muhtajuna li tarbiyati anfusina. Mala ya ce shi yasa muna da buƙatar mu tarbiyantar da kawunan mu musulmi wa auladina da ƴaƴayenmu da muke haifa wa sa'iral muslimin da sauran musulman duniya gaba ɗaya, mu tarbiyantar da su ala makarimul akhlaq, bisa ga kyawawan ɗabi'u. Shine abu mafi muhimmanci. Ba maganin hamasan aƙida, hamasa ta sauran kaza kaza ba, a'a ɗabi'un. In aka samu ɗabi'a ta gyaru, sai a samu natsuwa. Idan aka samu natsuwa, duk abin da aka faɗa sai ya riƙe, domin hankalin ya natsu. Amma idan hankali bai natsu ba fa, zaka samu duk abin da za a faɗa zai ɗauke shi a matsayin bai. Kamar yadda tazkir ya zama yanzu, tunatarwa da wa'azuka yanzu sun yawaita. Wani ma za ga status ɗin shi tun da 1, 2, 3, 4, 5 menene wa'azi ne, can Guruntum, can haifan, can karman dan Jafar, can malam wane ne. Amma a daidai da ya postin wannan wa'azuzzukan social video ɗin nan, a lokacin kuma wani ta'addanci yake mai girma. Ko ba haka ba ne? To sai mutane suka bambance addini daban, kyawawan ɗabi'a daban. Ɗan ta'adda a daji ya tara, ya gaito mutane an je taron maulidi, wanda bai je ba ya kulle mai masallaci. An gane ko? To duk kuma shi sai da yayi, tunda yana sallah, tunda yana azumi, da haka ya ma fika musulunci, ai da yana ya ma gayyato an yi taron maulidi a daji misali.
Kaga kenan ya bambanta tsakanin kyawawan ɗabi'u da halaye da musulunci, wanda shi musuluncin shine kyawawan ɗabi'un da halaye. Me ya kai ka ta'addanci idan musulunci kake? Magaryan tuƙewa da annabi ya ce almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi, bai ce almuslimu man kana sawwamu qawwamu alladhi yakthuru almashi almasajid alladhi yaqra, ya ce almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta da me? Da hannun shi da harshen sa, bai cutar da kowa da hannun shi. To kuma kai kana cutar da mutane kuma ka ce kai kaza ne. To sai musulmai a yau sai suka ɗauki kyawawan ɗabi'u daban, musulunci daban. To wannan kuma shi ya jefa mu halin da muke ciki a yau. Shine mala yake cewa min huna jaa hadha alkitab. So saboda waɗannan dalilan kaɗan daga ciki wannan littafin muke da buƙatan shi a wannan zamanin wanda yake cike da rikici da fitintunu, alladhi sammaituhu khuluqul mu'min, wanda na sanya masa suna inji malam ɗabi'un mumini. Li ya'khudha bi ummatina, domin al'umman mu gaba ɗaya ta musulmai su riƙo ila makarimul akhlaq, zuwa kyawun ɗabi'u wanda shine asalin abin da annabi ya zo ya cika sallallahu alaihi wasallam, wa jalilul fada'il, da kuma manya-manyan darajoji da kyawun halaye na musulunci, wa tayyibul fisal, da kuma ɗabi'u da halaye kyawawa. Wa min alwafa'i, mala ya ce daga cikin cikon adalci na ilimi da kuma adalci na magana, ya ce baran ƙara wannan muqaddima ba sai an ukhassa bizikr, wato akhussu bizikri wa taqdir, sai na ambata wani da kuma jinjina da addu'a wa du'a adda'iyatul Islami, wanda musulunci ta yi kira zuwa gare shi, al-kabir, wato kira mai girma da addu'a ga wani babban malami da ake cewa al-allama Muhammad al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Yace wannan malami shine sahibu kitabu khuluqul mus, shi ya fara littafi a musulunci, ya tattaro ɗabi'u gaba ɗaya na musulunci, ya wallafa littafi sama da shekara ɗaruruwa wanda ya sanya mashi suna khuluqul muslim, ɗabi'un musulmi. Shi kuma sai ya sanya ma littafinsa ɗabi'un mumini. An gane ko? Kaga tuntuni maganan copyright, kaga shi ma daga cikin kyawawan halaye. Bare samu littafin khuluqul muslim sai da wani ya riga shi. An gane ko? To kaga maganan cewa in wani ya riga ka fanni, kai magana akan fannin sai ka kawo cewa ya riga ka. Ashe musulunci tuntun ta kawo maganan copyright ba yanzu ba ne misali. Shi ma daga cikin kyawawan ɗabi'u. Yace wallazi istafattu minhu kathir, mala ya ce na ƙaru da yawa da wannan littafin. Yace wa man alladhi la yastaqi min hadha an-nahr al-fayyad, ya ce wane ne zai wadatu da wannan teku mai gudana wanda baya tsayawa na ilimin Imam al-Ghazali. Kowa ya san wannan babban malami da haka ya rubuta littafi Khuluqul Muslim. Mala ya ce wa ma'a hadha fa innani hawaltu, duk da haka ci gaban zamani da duniya na ƙara, domin shi ya tsaya a abubuwa ne ina ga ɗabi'un da ya tsaya ba su fi 28 ba, mala ya kawo kusan 80 da wani abu. Yace fa inni hawaltu fi kitabi hadha suluku tariqatin ukhra, ya ce na ɗauki wata salo daban wanda salon zai sa kowa ya gane me ake nufi ɗabi'un musulmi. Yace fi ardi akhlaqil islam, wurin kawo ɗabi'un musulunci, duk wani musulmi ya sani wannan ga ɗabi'an musulunci. Yace qad takunu aisar, na kawo shi dan ya zama mafi saukin fahimta da koya, domin mu sani ɗabi'u iri biyu ne. Idan aka ce kyawawan hali ko ɗabi'a, akwai wanda Allah ya halicce shi da shi, ba gaya masa aka yi ba, ba babansa ya zauna da shi ba, a haka a jikinsa yake. Akwai kuma wanda kuma a makaranta aka koya masa, iyayensa su ne ajin farko, wato su ne makarantarsa na farko, zuwa ga makaranta, zuwa malaman da ya karatu a wurinsu, zuwa ga abin da ya ga ana yi a unguwansu. An gane ko? To shi yasa ɗabi'a akwai wanda ke fitri ne, halitta ce Allah ya halitta. Wani zaka same shi da haƙuri, kuma bai ma san inna Allah ma asabir, in ka ce meye inna Allah ma asabir sani ba, amma in ka gan shi da haƙuri ka ɗauka sahabi ne. Halitta ce. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ɗabi'u kyawawa, ya ce kai kan kana da halaye kyawawa guda biyu, Allah yana so, manzon sa yana son ka. Yace wannan ɗabi'un halitta na aka yi da shi ko koya na yi? Yace tun asali haka Allah ya halicce ka da shi. An gane ko? To abin da yasa muke buƙata mu koyi kyawawan ɗabi'u da halaye daga darussa ta musulunci, saboda akwai ɗabi'an da ba a halicce mu da su ba.
To waɗanda ba a halicce mu da su ba sai mu koya daga darsan musulunci, domin da su ne muke samun aljanna, wanda za mu ji a cikin babu. Allah ya taimake mu. Yace wa rakistu fiha sahami, ya ce na kawo gudunmowa na a wannan wato ɓangare mai mahimmanci. Nahu misali, ya ce in na ɗauki wata ɗabi'a guda ɗaya, ga yanda yake, mu ji da kyau. Idan ya ɗauki ɗabi'a guda ɗaya, na farko zai yi bayanu haqiqatu khuluqul ladhi ashrahu. Yace zan yi bayani me ma'anan shi, domin da yawan mutane zaga suna da'awan wani ɗabi'a, amma gaba ɗaya sun yi gabas shi ya yamma. An gane ko? To wannan idan baka san ma'anan shi a mahanga ta shari'a ba, za ka yawaita ɗaukan ma'ana a karan kanka alhali baka da shi. Ina fata an fahimta. Mutum ne zaka same shi mai yiwuwa yana da girman kai, sai ce ni fa ban da girman kai, amma ina da girmama kai, ba na wasa da kaza. Kuma yana ƙara tabbatar da shi mai girman kai ne, amma yana kore ma kanshi me. To ashe kana buƙatan ka san girman kai a mahanga ta me? Ta shari'a. To sai malai ya ce idan na ɗauki ɗabi'a guda ɗaya, to zan yi bayanin mecece ita a mahanga ta musulunci. Na biyu sai ya kawo falalanta. Me yasa ake buƙatan ka san falalan wannan ɗabi'a din? Domin ka ƙara riko da shi, ka kwaɗaici da shi. Abu na uku, idan ya ɗauki ma'ana ya baka ma'anan wata ɗabi'a guda ɗaya ta mumini, sai ya maka bayanin game da falalanta in ka riko da ita, ga falala a addini, ga falala za ta taimake ka a rayuwa, domin duk wata ɗabi'a da za ta musulunci tana taimakon mutum a rayuwar shi. Sai ya je ga mataki na uku, kaunul khuluqul Mahmud bainal khuluqaini dhamimain. Akwai ɗabi'a wacce take kyakkyawa, amma tsakaninta akwai mummuna, tana tsakiyan kyakkyawa ta ɓangaren hagu, tana tsakiyan mummuna ta ɓangaren me? Dama. Dama da hagu mummuna ne, amma ita ce a tsakiya. Ka ɗauki ɗabi'a ta abin da ya shafi tawadu. Me tawadu? Sauƙin kai ko ƙanƙan da kai, ko kamar da Bahaushe yake fassarawa. Amma a gefen tawadu me a cikinta? A gefen ta akwai wani ɗabi'a mara kyau. A wannan akasin ta kenan, opposite kenan. Shi ne ya ce mataki na farko da zai buwar mana bayanin ɗabi'an don mu gane, na farko zai mana bayanin ta me ma'ananta a musulunci. Na biyu kuma zai mana bayanin falalanta a musulunci da kuma rayuwar mu ne wata da kullum take taimaka mana. Na uku kuma fa sai ce mana amma gefenta dama da hagu akwai wata ɗabi'a mara kyau, kai kaffa kaffa kaka zama. Sai ka ɗauki tawadu'u, ƙanƙan da kai. A gefen ƙanƙan da kai a dama akwai me? Akwai wulaƙantar da kai a dama ko? A gefen da kuma me? Akwai kuma me? A akasi ne. Ya ce ɗabi'a guda ɗaya, abin da ya sa musulmai suke samun matsala wurin fahimtar ɗabi'a musulunci, kowace ɗabi'a in ka ɗauke ta, to dama da hagunta akwai ɗabi'u wanda suke kawo mata hari. To in baka san su ba, ba za ka iya yin ta yadda ya dace ba. Sai na ce mu ɗauki tawadu'u, ƙanƙan da kai, gefen ta dama akwai wulaƙantar da kai. To da ƙyar mutum mutawadi bai wulaƙantar da kanshi ba. To ka fahimta me girma ƙanƙan da kai, me wulaƙantar da kai. Sannan a gefen ta tawo kuma akwai me? Ƙasƙantar da kai. Akwai wulaƙantar da kai, akwai ƙasƙantar da kai, tsakiyar da shine ƙanƙan da kai. To shi yasa ya ce in ya ɗauki ɗabi'a zai gaya maka gefenta na hagu akwai gaza, gefenta na dama akwai gaza. Ka ɗauki girman kai. Girman kai ɗabi'a ce mara kyau ko? A ba girman kai mutum yana maganar kyawun ɗabi'u ne, bari mu ba munan ɗabi'u ba. Ka ɗauki girmama kai, shine izzatun nafs, muru'a. To a cikin girmama kai in baka yi takaza daga girmama kai sai akwai gefenta akwai mai, akwai girman kai. A hagu da dama akwai girman kai, akwai jijji da kai. To in baka yi taka tsantsan ba, to daga girmama kai sai ka fada cikin me? Girman kai ko jijji da kai. To yanda malam ya ƙara fada da abin domin mu san cewa kowace ɗabi'a a musulunci akwai ɗabi'u da suke kawo mata hari. To in ya dashi ɗabi'a ɗaya sai yayi wannan bayanin filla filla. Allah ya taimake mu wurin fahimta. Sai ya je ga mataki na huɗu, shine mazahiru hadal khuluq, okay, anwa'u hadal khuluq, nau'o'in wa'innan ɗabi'a. In ya ɗauki ɗabi'a bayan ya gaya maka gefen da hagu akwai barazana, ga irin barazan da yake iya fuskanto ta, sai ga mata ga nau'ukanta. An gane ko nau'ukan Nau'ukan irin wannan ɗabi'a akwai iri kaza, akwai iri kaza, akwai iri kaza. Wanda fahimtar iri kaza zai nuna maka, zai koya maka inda za ka yi. Muna fahimta? Idan ka ɗauki haƙuri, duk da ina kawo su ne a jere, amma ina so in fara sharhin kafin mu shiga bayani. Misali, idan ka ɗauki haƙuri, ita haƙuri tana da nau'uka kala-kala. To idan baka san nau'ukan haƙuri ba, za ka yi isti'malinta inda bai dace ba. Za ka yi aiki da ita inda bai dace ba, kuma za ta dawo ta soki aƙidanka, ta soki musuluncinka, kamar yadda halin da muke ciki tsakaninmu da me wa'inda ba mu ba, tsakaninmu da wa'inda muke mu'amala da su a siyasance, a wurin aiki, a mu'amala ta cinikayya da kasuwanci. To rashin sanin wannan gaban nau'ukan haƙurin da akwai inda ba a haƙuri a kan shi, yasa da yawa mutane har da suna yi. To ku duba inda akhlaq take taɓa aƙida ko? Dama ya ce mana akhlaq tana taɓa aƙida, tana taɓa mai shari'a. To wannan kashi na biyar kenan da Mustapha Murad yake ma ɗabi'a in ya ɗauke ta guda ɗaya. Sai kuma ya je kashi na shida, mazahiru hadha al-khulq, me alamanta? Ka sani ina da haƙuri, to an ganta ta tare kai. To ya ake gane mutum na da haƙuri? Da yawa mukan yabi kanmu da wasu halaye da ɗabi'u, amma babu shi tattare da mu, amma mu muna yaudaran kanmu muna da shi. To me alamanta? To wannan shine mataki na shida da Mustapha Murad yake ma kowace ɗabi'a ya ɗauke ta. Bayan ya je sai je mataki na bakwai, shine naqidu hadha al-khuluq, abinda ke hana maka wannan ɗabi'a, abinda ke contradiction. Kana da haƙuri, to me yake warware haƙuri? Sai ka san shi. To a cikin ayyukanka akwai wanda ke warware ɗabi'an da da kana da shi, amma yanzu ka warware shi. To abin da yasa kake buƙatar ka san tanakudi wurin ɗabi'a da halaye, saboda kai taka tsantsan kada ka warware ɗabi'a da halayen da kake da shi ko aka koya maka. Yace kuma wa ilaji, zai koya maka yadda zaka magance matsalanka. Wannan muna buƙatan shi, wannan gaba muna da buƙatan shi. To duk wata ɗabi'a zai ce in baka da shi, ya zaka magance rashin shi? An gane ko? Na tara sai je mataki na gaba wurin in ya ɗauki ɗabi'a, sai je daf'u shubuhat allati tahiqu bi ba'd hadhihi al-akhlaq. Shubha, kowace ɗabi'a akwai shubhan da ke kewaye da ita. An gane ko? Ka ɗauki wannan al'amari da ya zo ya zama cewa ya rikita tsakanin ma musulmi, sai ka ɗauki wani matsaya, in ka ji wani maganan sai ka rasa inda za ka je, ka dawo nan ko ka je nan. Batun abin da ya shafi me? Batun abin da ya shafi wato faɗin lafazi mara kyau ga fiyayyen halittu sallallahu alaihi wasallama. Idan ka ji bayanin wannan sai ka ji bayanin wannan sai ka san. To akwai abin da ke faruwa, akwai wata shubuha game da wata ɗabi'a, idan baka san wannan shubuha to ba ka iya guje mata ba. To malam yana kawo, bayan ya kawo dukkan waɗannan matakin, in ya ɗauki ɗabi'a misali haƙuri, sai ce to mecece ita a shari'a, me ya falalanta, menene abin da ke kawo mu haƙuri barazana a rayuwa da musulunci. Sannan kuma sai ya kawo nau'ukan haƙuri da wanda inda ya kamata a yi da inda ba a yi, sai ya kawo alamomin ta kai da kake da shi, sai ya kawo abin da zai iya warware maka ita da yadda zaka magance warwara ɗin, sai kuma ya tunkuɗe maka shubhan da ake kawowa game da ɗabi'a kaza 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 kaza. Ina fata an fahimta. Kaga yayi kama da idan wani yayi bayani ga wata mas'ala ta shari'a, shin musulunci bai kwaɗatar da mu yi haƙuri mu jure ba? Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Shin mahallinta ne? To a ina ne take aiki, a ina ne ba ta aiki? A ko da yaushe wa in tasbiru wa tattaqu ne? An gane ko? Ina can kuma suratul Anfal, wa in ma tathqafannahum fil harb fasharrid bihim man khalfahum ko? To kaga wannan kuma ina ta je? To kaga dole ka san anwa. To misali idan aka ɗauki ɗabi'a ta haƙuri, kun ga annabi yana mata limit. Akwai lokacin da haƙuri ko kayi ta ko baka yi ba, yanzu tunda kayi ka tayi SP haƙurinka, SP haƙuri na SP. Yanzu wancan mata ta je ta dinga rusa kabari, kuka a kabarin ɗanta. Daga baya da aka ce ta yi haƙuri, ta ce ilaika anni ko? Daga baya haƙurin bai SP ba, zai amfane ta? To wannan za mu iya gane cewa kowace ɗabi'a akwai shubha ki kewaye da ita. To idan ba mu fahimci ɗabi'an ba, to shi yasa muna magana musulunci ya zo kyawun halaye ɗabi'u, amma ba a gani daga ɗaiɗaikun musulmai. Me yasa? Sai da ba mu fahimci babin ba.
Allah ya taimake mu wurin ganewa. Da ƙarshe sai ya kawo kuma zikiru khalasat an ilmi al-akhlaq, wato sai ya kawo wata, idan ya kawo babi da ƙarshe sai ya kawo a takaicen takaitawa ga bayani game da kaza, ga bayani game da kaza. Sai ya kawo misali, ya iya kawo wata kissa gajeruwa wanda ya fi zama a cikin zukatan mutane, musamman kana magana da wasu ƙananan shekaru, za ka samu suna son duk lokacin da aka ba su darasi a alakanta shi da wani labari, to labarin in ya zauna to ba zai taɓa fita da wancan abin da ake gaya musu ba. Yasa wanda ba ba sai suka ɗauki wannan sisalan. Amma musulunci ya zo da wannan zai Qur'ani da yawa an kasa shi akwai kisas ko akwai akhbar, domin ana buƙatan a ringa aje muku labari, an faɗa muku sai aje muku labari dan ya zama me litakuna liman khalfaka aya kenan. Na ƙarshe sai ce bayanu khasa'isul akhlaq fil islam, sai kawo wasu khasa'is na su ɗabi'u a musulunci da darajojinsu da sababin da ya sa musulunci ya dinga kaiwa da komowa kan ƙasa, me dalili, sai kawo wannan. Yace wa bitali fa inna hadhihi al-masail as-sabiqa, ya ce wannan mas'ala ta akhlaq, ɗabi'un musulmi ko mumini, ya riga ya gabata, malamai sun yi maganganu akan shi da yawa, amma a tattara wani babi mai babi kacokan a ce akan shi za a yi magana, akwai ƙarancin littattafai akan su, akwai ƙarancin bayani game da su, akwai ƙarancin littattafai, sai dai a riƙa yago su cikin tafsiri, a yago su cikin akam, a yago su cikin fiqh, amma a ce gashi fanni mai zaman kanshi akan shi za a yi magana, to yayi karanci. Wannan yasa ko da syllabus na galibi na ƙasashen musulunci da suka ci gaba sai suka canza sira zuwa ga akhlaq. Me manufan karanta da sira? Me manufan karanta da siratun Nabi sallallahu alaihi wasallam? Shine ai koyi da halayen shi da bi. Manufan siran sahabbai ai koyi da tabi'ai duka. To sai suka ce ai darasin asali mu fahimci hadafin shine a koya, ba wai mu ji labarin ba. Ba wai kawai yaƙin Uhud, yaƙin Badar, yin kaza yin kaza, a'a, manufan me ake so mu ɗauka daga cikin darasin. Shine yake cewa, ya ce lam tukar fi kitabi khuluqul muslim, akwai abubuwa da yawa wanda ba a kawo shi a kitabi khuluqul muslim ba wanda muka yi magana a baya. Wa rubbama lam yufsi anha fi tasanif, mai yiwa bai faɗa wasu daga cikin ɗabi'u ba, mun ji su a cikin littafin da mun ce ya kawo ɗabi'u guda 28 ne, shi kuma ya kawo kusan 80. Yace wasu daga ɗabi'un da za ku ga na ƙara a ciki, mai yiwa Imamu Gazali bai kawo su da sunansu ba, amma ya shagube a kansu, ya ɗan ƙara wani magana game da su, amma bai ware wani maudu'i a kansu takanas ba a kansu. Ya ce to amma shi ya ware kowanne da matsayinsa. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shi ɗin nake nufi. Eh, na'am. Yace wastafada fiha lam tuksa bidhikri fi kitabi khuluqul muslim. Yace malan ya ƙara wasu al'amura daban-daban da shafi ɗabi'u halaye na musulunci wanda ba a kawo shi a cikin littafin khuluqul muslim ba. La'alla al-imam, ne wa Imamu Ghazali iktafa bil ishara, yayi ishara ne kawai ilaiha faqat min hadhihi al-akhlaq. Shi ya kawo ɗabi'u kaman wannan. Na farko abin da ya fara da shi shine ashuja'a, gwarzantaka. An gane ko? Yana da ɗabi'u kyawawa. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka mai da shi sadauki gwarzo kafin aka bashi annabtaka. An gane ko? Daga cikin tarbiyyar da Allah ta'ala ya masa tun yana ciki wata 6 ko sai aka ɗauke mahaifin. Kaga tun a ciki an fara horar da shi, saboda yanzu kulawan uba da yake ma mai cikin uwa ba ta da shi. Tun a ciki ya san daga lokacin da mahaifinka ya rasu, kaga tun a ciki zaka san cewa ba abincin ranar da dare ya rage, test ɗin da yake zuwa maka zai ragu ko ba zai ragu ba? Kai ma wanda kake ci dan sai ta ce kake ci, kaga ya ragu kenan. To sai aka ɗauke. Aka uwan ma da ta zo shekara 2 aka ɗauke ta. Yaje gidan yawa, gidan yunwa, gidan wahala. Sai an yi loma 10 kafin yake yin ɗaya. Wata ma daga ɗayan ma in ya sa hannu an gama ci. An gane ko? Hakan ma kakan yana ɗan jin daɗi, shi ma aka ɗauke shi ya koma wani gidan kuma daban. Haka aka dinga horar domin ana so ya zama gwarzo sauƙi, a cire masa tsoro da shakka kowa sai mahaliccinsa. Yasa Imamu Ghazali sai ya fara da shuja'a. Musulmi ana so ya zama gwarzo. To da zama lokacin da musulmi da gwarzantaka da shuja'a da kwazantaka ta fita daga zuciyarsu, kowa sai ya me Ya dungure su, ya dungure ta ne, ya dungure ta, ya dungure ta ba, sai ya ce ku yi haƙuri, wa in tasbiru wa tattaqu. An gane ko? To a faɗa gaskiya ba za a yi ba, a ce kaza, a kada a gano cewa ina goyon bayan su, kada su ga to me za su maka, wani ma ba abin da za su masa, amma a shi dai kada a ce yayi ya suna shi. An gane ko? Ana layi, ana bin layi, da ka zo ka ce ka zo an kusa da assalamu alaikum, sai ɓata rai, dan me zaka nuna kai nashi ne? Ko mu taɓa lura da haka ba. To kun ga wannan shine shuja'a, shi yasa Imam Ghazali sai ya fara shuja'a. Shi al-ithar za mu kasa agogo saboda sai mun ji kowanne aka ɗauka za mu ji abin da ke ƙunshi a ciki. Al-ithar shine fifita buƙatun ɗan uwanka akan naka, wanda shine ya maida al-ansar suka zama al-ansar ko wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wannan shine ithar din. To kun ga ithar akwai shi kuwa? Fifita buƙatun ɗan uwanka akan naka, kaga yayi karanci. Shi al'adl, adalci, wanda duka wannan zaka ɗauka za a fara kawo kaza, amma sai fara kawo abubuwan da mutane sai ganin ba ko komai, amma shi yake hada su. Kuma idan aka samu gwarzantaka, kowa na so ya nuna addinin shi da ƙarfi yanda yake, sai kuma mu so junanmu, ithar, mu taimaki junanmu. Sai al'adl, wato adalci wurin mu'amala da manganu da sauran al'amura. Sai at-tasamuh, yafuwa da rangwame. Idan ya kasance ko da akwai ashuja, akwai al-ithar, akwai al'adl, amma babu ta samu, kowa na kallon ka taɓa mu, ko babanka ne yan babana kaza ko kaza, ba a wannan kauda wannan gillin ba, ba kauda wannan kabilancin ba, da fifikon kai din, da ganin cewa wane ya taɓa mana kaza, to ga ba za a taɓa samun meye ba haɗuwa. An gane ko? Sai kuma al-ihsas. Al-ihsas binciken gaskiya da binta. An gane ko? Ihsas shine ka rinka sensin wani abu dan ka gane shi. Kana neman ka gane wani abu na gaskiya ko hanya ta farke. Ana son musulmai su zama ko da shi aka suke. An gane ko? Ya zama cewa ba su gafala ba. Idan ya kasance musulmai sun gafala game da neman gaskiya ko ga wanda suke cikin su, to ba za su neme shi ga wanda ma ba sa cikin su misali. An gane ko? Yanzu idan ka duba, idan ya kasance abin da ke alamta maka cewa al'umma tana da gobe mai kyau shine waɗanda suke dillancin addinin, ya zama cewa akwai mai masu baga 'yan gashi da shagirai sun yawa, shagirin ƙarancin shekaru. An gane ko? Ya zama akwai ƙarancin, akwai matasa a cikin mai tafiya. To kaga wannan ke alamta maka cewa tafiyar za ta yi karko, za ta daɗe ko? Da in wa'annan sun tafi wasu za su maye musu. Idan aka samu ƙarancin haka fa, to shi al-ihsas wannan ɓangare ne mai muhimmanci wanda za mu ji shi talaqatul wajhi, sakin fuska. An gane ko? Wannan ya kawo abin da Muhammad Ghazali ya kawo a cikin littafin Khuluqul Muslim. Idan muka ji adadin su sai mu ji shi kuma wanda ya kawo zai fara ɗaya bayan ɗaya. Sai ce al-sitr, sai kuma rufa ma juna asiri da sitirta aibukan juna ba tare da fallasawa ba da nema wa mutane uzuri da sauransu. Na'am, sai al-ghiyara, kishi, wannan yana cikin kyawawan ɗabi'u wanda za mu ji daga ciki. Sai alwar'u, tsantseni, wato kaffa kaffa kada kai wani abin da zai kai ga zuwa ga sabo. Shi alwar'u shine kaffa kaffa kada kai abin ma da zai isa ka zunubi. Shi abin da zai isa ka saba ma Allah shi ma kana guje masa, balle saba. Za ka yi magana da mace sai ka juya haka ta magananta. Ba haramun ba ne ka fuskanta, amma kuma me ba ma ka kalle ta balle ma wani abu ya zo kaza. Shine alwara'u, shine tsantsenin. Ka je wuri kaga kawai tsarciya yawa ka kulle ka baro kai, shine wara'u wanda za mu ji daga cikin abubuwan da shi Mustapha Murad ko zai muwazana da na Imam Ghazali kenan. Sai iltimasul uzr ko iltimasul azar, neman uzuri. Kullun da na ga yayi kaza, me yiwa kaza ne, wanda da yawa shi muka rasa yanzu. Kullun kawai muna lura ne yayi kaza ko a yanke mai hukunci. An gane ko? Sai muka zama kawai kamar me kuda. An gane ko? Idan ka sha faran shaddan ka mai kyau ka goge ta ka sa masa taji ka sa turare komai da komai, sai kuma da kuda na ta binka ka kallon ina ka ga dai komai tsatsam kake, me yake nima? Kila ɗazu da za ka tofar da me ko gaki wani ya bi, wai shi yake ta nima kai ba gan shi ba. An ga sai muka zama haka. To shi ku su ku musulmai su kuma kullum idan ka kila kaza ne, Ba sa yanke mutum hukunci. Kullum suna nema ma ƴan uwansu uzuri. An gane ko? Suna sirta shi. To wannan shi ma da shin kyawawan ɗabi'u wanda malam zai yi magana akai. Sai arrifq, shine tausayi, wanda Annabi sallallahu ya kai komo akan maganganu akan wannan, shine tausayi wurin mu'amala, tausasa wurin mu'amala. Shi yasa yake cewa babu abin da tausayi zai shiga face ya ƙawata shi. Shine kadai aka ma ba a maƙaidi ba a cikin abin da ya shafi akhlaq, babu abin da ba a maƙaidi ba irin rifq. Haƙuri yana da limit, akwai inda ba a neman ka da shi. Akwai istiqama, kun ga wata ɗabi'a ce. Al'adl, akwai lokacin da adalci ake buƙata ka yi. To duk waɗannan abubuwan wani lokaci suna da iyakansu, an gane ko? Amma game da abin da ya shafi al-rifq, ita ce kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa babu abin da zai shiga face ya ƙawata shi. Babu abin da zai shiga, babu wata abin da tausayi zai shiga face ya ƙawata abin. An gane ko? Kuma babu abin da yake komin kyawun shi aka rasa tausayi a ciki face ya me ya munana shi. To yana ga ci abin da malam zai magana akan shi. Sai kuma na gaba, at-tanafusu fil khair, abin da ya shafi tanafusi, rigegeniya wurin aikata alkhairi da nishadi. Kowa na so ya fi kowa aikata alkhairi, wanda shi ma ɗabi'a ce wanda zai magana akan shi. Sai at-tawaddud, shine abin da ya shafi soyayyen juna, zai magana akan shi bisa ga tsarika guda 12 da muka lissafa a baya. Kowace ɗabi'a zai bi wancan matakin da muka bayani. Sai at-tawadu'u, kankan da kai, na yi bayani shi ma akan wannan. Sai al-adab, ladabi game da al'amura ta addini. Sai az-zuhud, wannan shi ma zuhud yana daga cikin abin da da yawa daga ciki aka mai mummunan fassara ko? To malam zai kawo mana mahanga ta shari'a kan shi. Sai al-istiqama, tsayuwa akan daidai, da kuma al-ijabiyya. Ijabiyya ne ban san fassarar shi da Hausa, na san dai abin da ake cewa positive thinking ko mai, amma da Hausa menene ake ce mashi? Eh? Positive, ko kullun kana tunani mai kyau zai faru, baka tunanin abu mara kyau kullun. Kyakkyawan tunani kenan ko? To bai da fassara tukuna a ce kawai kaza da Hausa. Kamar da ce haƙuri, juriya, kawaici, zumunci. Ai fasa bayani ne, dukkan mu abin da kuke faɗa bayani ne. Kaman bayani ne, amma ce ga fasaran shi kai tsaye. To wannan shi ne shi ma za mu magana kan shi, wanda da yawa daga ciki muna da wannan matsalolin. An gane ko? Shi yasa muke alakanta buƙatar mu a wurin ɗan adam. An gane ko? Yanzu zaka iya faruwa, yanzu ba ana samun gogon tunanin siyasa ya fara zuwa ba, amma za ka gane mun rasa ijabiyya. Sai kullum muna gani mutum ne zai iya ba Allah ba, ko kuma wanda muke tunani ba ko ba, a wannan wai ya fito me zai iya? Shi ga wannan ma ba yake da shi a bayan shi, bai da kaza, bai da kaza, to ai ba zai iya ba. To wannan na daga cikin abin da malam zai kawo a ciki. Sai al'ana, kawaici. Sai annizam, tsari, musulunci ya zo da tsari. Sai athibat, tabbatuwa akan daidai har zuwa lokacin mutuwa. Sai hikima, musulunci yana kulawa da hikima matuka. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan. Kaga bai ce ilimi ba, sai ce hikima, domin hikima na sama da ilimi. Sai allin, taushin hali, khafdul jinah, sassauta mufakafukai wurin mu'amala, arrafa, jin kai. Sai dabtun nafs, shine ka iya mallakan ranka bisa ga al'amura ta mu'amala. Sai at-ta'awun, taimakon juna, wal ihsan. To insha Allah naktafi bi hada. Mun lissafo na Imam al-Ghazali, wanda kuma shi ya kawo doriya har ya ninka ya ninka akan su, wanda ke idan mun shiga wato darasi kai tsaye saboda karanci ba littafin yanzu. Na kyakkyawan zato, haka shi ma mala ya ce kyakkyawan zato. Kyakkyawan zato shine ijabiya, wanda za mu ji abin da wato zai zo mana da shi a ciki. To ya ce as'alullah an yanfa'a bi hadha al-musannaf, ya ce ina roƙon Allah ya amfanar wannan rubutu da na yi, da wanda zai ji, da wanda za a isar mawa, da wanda zai leƙa, da wanda zai karanta, da wanda zai isar da halin shi ya aika, ya ji wani hali guda ɗaya ya aikata har wani ya koya. Ya ce wa an yaj'alahu fi mizani hasanati, Allah ya sanya shi a cikin mizanin wato kyawun ayyuka. Da haka mala ya ce wa innani uhdihi li ummi wa abi wa auladi, ya ce na wannan littafin na isa da shi ga mahaifiyata da mahaifina da 'ya'yana gaba ɗaya, Allah ya masu wato albarka da abin da na rubuta. Wannan shine abin da wato muqaddima kenan daga Mustapha Murad, wanda idan mun je babu ko shakka za mu ji fa'idoji masu yawa. Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka karanta. Na'am. Ko kana magana? Eh, ana samun shi. Na ma sa a kawo ba a zo shi sa ban fara da shi ba. To abin da muka faɗi ne dai Allah ya ba mu ladan shi.
Wannan muka yi kuskure ko tattaban harshe, Allah ya gafarta mana. Kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa. Wanda ke cikin wani kunci ko damuwa Allah ya yi masa. Wanda ba su da lafiya cikin mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da alamunta Allah ya kare mu da ita, amfana da mu da ita. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Dan namu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna ƙara tawassuli da kyawun ayyukanmu da neman gafara da wannan majalisi mai albarka da wanda suke hannun azzalumai Allah kubatar da su. Muna ƙara sa wa'annan a cikin addu'a, Allah ta'ala kubatar da su cikin aminci. Mu kuma Allah ƙara mana tsaro da kariya da gare shi. Wannan ƙasa na mai albarka Allah ya ƙara mana zaman lafiya da wadata mai ɗorewa. Wanda suke nufin wannan ƙasa da sharri Allah ka fi mu sanin su, Allah ka mai da makirci su a kawunan su. Allahumma la tada lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadaita, wala ha'ijin min hawa'ij ad-dunya wal akhirati illa qadaita ya arhamar rahimin. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان زينه في قلوبنا، كان إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اجعل لنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضاه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفر اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام.